Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su. Za mu kawo hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi magana akan wata fa'ida mai ƙarfi, wata fa'ida mai tasiri, wadda kowacce mace za ta iya amfani da ita, wadda in Allah ya so ya yarda in dai aka yi amfani da ita za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda a wannan bidiyon za mu yi magana akan wani haɗi wanda ma'aurata ya kamata a ce suna amfani da shi domin su ƙara ƙarfin sha'awa da ƙara yawan ruwan maniyyi, sperm kenan, da kuma hana saurin kawowa. Akwai abubuwa masu fa'ida masu inganci wanda za ku iya amfani da su a gida cikin sauƙi ku magance matsalolinku. Wani abun kun san shi, wani ba ku san shi ba. To dalilin da ya sa ma muka buɗe wannan channel ɗin kenan, muna kawo muku irin wasu abubuwan, mu ƙara faɗaɗa muku wasu abubuwan, ku ƙara sanin su, ku ƙara fa'idantuwa da su domin ku magance matsalolinku cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. A wannan karon za mu ƙara wa maza wani sirri mai ƙarfi wanda za su iya amfani da shi, wanda in Allah ya so ya yarda in dai aka yi amfani da shi to za a samu ƙarfi, za a samu ruwan sperm, ruwan maniyyi zai zamana mai yawa kuma zai zamana mai inganci, kuma za a samu waraka a matsalolin rauni ko rashin biya wa mace buƙata ko kawowa da wuri ko kuma rashin sha'awa, in Allah ya yarda za a samu waraka. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwanku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Da dama suna fama da matsalar rauni, ƙanƙancewar gaba, rashin kuzari ko kuma rashin ƙarfin sha'awa ko kuma rashin biya wa mata buƙata yadda ya kamata. Wannan dalilin ne ya sa muka kawo muku wannan maganin. Kamar yadda kuka sani, duk maganin da za mu kawo muku, mukan kawo muku magani ne mai inganci, magani mai ƙarfi wanda kuma ya dace da matsalolinku, magani wanda in kun yi amfani da shi ba zai ba ku matsala ba ko kuma ba zai ba wa wanda kuka gayyato matsala ba a wajen yin amfani da shi. Wannan da kuke gani magani ne na ƙarfin maza wanda aka sa masa suna Ingarma Man Power. Idan kana fama da matsalar sanyi ko kuma matsalar basir a matsayinka na magidanci, to yana da kyau ka yi amfani da wannan magani. Domin kuwa yana magance matsalolin sanyi, yana magance matsalolin basir, yana ƙara girman gaban namiji, yana ƙara tsawon gaba, yana ƙara sha'awa, yana sa nishaɗi, yana hana namiji saurin kawowa in dai ya yi amfani da shi. Kun gan shi nan, rabin roba za ka sha yau, rabi gobe. In Allah ya yarda in dai ka yi amfani da shi, idan kana da dattin ciki zai wanke ma ciki, zai wanke ma duk wannan dattin da yake tare da kai. Idan kuma matsalan ka sanyi ne, shi ma haka zalika zai wanke ma dattin mara, ka je ka fitsarar da wannan matsaloli na sanyi. Ga shi nan, wanda suke iya turanci suna iya karantawa yadda aka rubuta bayanan shi da turanci. Yawwa, kun ga yana da inganci, bai da wani side effect, bai da wani illa da zai iya baku. Don haka za ku iya neman shi domin ku samu ku yi amfani da shi domin ku more rayuwarku. Ko haka uwar gida za ki iya nuna mai gidanki ko kuma ki iya siya masa ya yi amfani da shi, bai da illa, bai da wani matsala da zai baka ga lafiya idan ka yi amfani da shi. Bare a ce ko yana ba da ciwon kai ko jiri ko ya tada ulcer ko gani a dinga jin wani jiri-jiri ko kai yana yin nauyi. Insha Allah in dai kuka yi amfani da wannan magani ba za ku samu wannan matsaloli ba. Mun gode. Insha Allah kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da matsala ta rauni, maza kenan, abubuwan da za a nema shine za a nemi habbatus sauda, sai a nemi ƙwai na gida, sai a nemi man zaitun. Waɗannan abubuwan guda uku su ne abubuwan da za a yi amfani da su. Habbatus sauda wanda ake ce mata black seeds. Wannan ita ce habbatus sauda. Kun ganta? Wannan ita ce habbatus sauda wadda ake ce mata black seeds. Ita ce habbatus sauda wanda ake ce mata black seeds. Sai a samu ƙwai na gida, ƙwai na kaji na gida, sai a samu man zaitun. Yadda za a yi shi ne ana daka habbatus sauda ta zama gari. Aka daka habbatus sauda ta zama gari, sai a samu Ƙwai na gida ko da guda uku ne ko guda huɗu, sai a kaɗa shi. In aka kaɗa shi, sai a ɗebi habbatus sauda cokali ɗaya a zuba, sai a sa kayan miya kamar su tumatir da wasu abubuwan da kayan ƙamshi, sai a sa a ciki. In aka sa a ciki, sai a gauraya shi, sai a samu man zaitun, da man zaitun za a soya wannan ƙwan. In aka soya wannan ƙwan, to shi ne namiji zai amfani da shi. In son samu ne ya ci da safe ya yi breakfast, a ce a sati za ka ci wannan haɗin sau uku. Insha Allah in dai ana amfani da wannan, to za a samu waraka, za a samu canji, don mun babba mutane da dama kuma sun ji daɗin shi, sun kira mu suna mana godiya cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu.